Ka understand? Saboda wickedness da suka yi musu nan, su musu wickedness kamar a'a, mun abin ga sunan shi, mun employing ku ko mun posting ku, bayan mun posting ku mun kare, yadda da ku yi salary ku yazo muka win wannan mun yi, an ba mu win ba, yadda ku yi salary ku yazo government
So kana son ka gwada the previous government suka doke su aiki, shi ba su nuna yadda da biya su ba, su ajiye tsari.
Shi yasa Shi yasa na ce
Ba financial clearance an ya doki wani aiki.
Malam Faruk, ana ya baka appointment ko ana ya baka posting, shi ayi financial clearance, wannan it's done. Ka understand? Wannan dai is done, ba sabon abu bane.
Is that how it's done?
It's done, wannan ba sabon abu bane. Kuma ka duba wayan ganga yanda aka yi su kenan, kamar yadda na ce.
Is there any instant da aka taba ba wani financial clearance da aka doke shi aiki tukun aka clear shi financial?
Irin shi ke ga yi, irin shi ke ga, because financial na ba clear su ba sannan aka ba su posting. Ka understand?
Is that the case?
That is the case. You can go through. And aka ba su posting, ba yi musu financial clearance ba. After an san an factor into budget in 2025. 2025 ba factor su cikin ba. Ka understand? After wannan, the next budget shine aka factor su cikin. Yanzu health minister, ka duba wangan da ya new press conference da ya yi jiya, yana gwadawa yanzu finance minister da cabinet sun approve wannan 7,000 a sunan shi health workers nan, kamar a ba da financial clearance, also a ba su, ya sunan shi, what's the name, a ba su wanga, ya sunan shi, salary su. Shi yasa health minister ya ce by end of November koko by early immediate take effect early month of November, insha Allah, they are going to receive their salary. Ka understand? Abin da yasa na ce ma wai ba sabon ba abin da ya kamata a jubilate bane, amma ya kamata a jubilate saboda previous government ya kamata a ce wai kamar ya put wannan measures in place, ya ba su kanninmu da yanninmu da yau aka ba su wannan posting da.
Is it not because you promise to, kun promise kamar ku zo kun kori duk wanda aka ɗauke shi aiki kamin su bar mulki?
Salary Oh, Malam Fari, ba wai an kore ba, ba ce wai an kore wani.
Shi yasa da kuka zo you didn't take any step
Aka ce abinda
to clear them financially as you say, so that you be able to pay them.
aka ce Wayanda aka ce an doki wasu without meeting the criteria, ka understand?
Na'am.
Kuma an doki wasu kuma wayannan wanda aka post su nan, they are qualified to be posted. Shi yasa aka post su da wani bai yi magana kai ba, because in ka duba as at 2020 duka ba post wasu ba, ka understand? To wayanda aka post ga su ne first batch of 2020 nan, su aka post da yau suke cry for their salary. They are qualified, ka understand? Amma akwai wasu da aka doke su cikin wasu institution da mai shi na an doke shi after 7 December, ka understand? Ai mai shi an doke shi aiki after 7 December without any, ya sunan shi, qualification da su menene, mai shi ya shiga aikin sannan saboda ana son a yi keta.
An doki mai shi aiki after 7 December.
Yawanci.
After 7 December, shi wane ne president?
Malam Fari, after 7 December, His Excellency Dramani Mahama was the president. But still the president of the Republic of Ghana, then, shine Nana Addo Dankwa Akufo-Addo.
After 7 December.
December, yes.
Check it well.
After election. Aka elect ka, you are not the president until January.
You are talking about December.
Yes.
Sorry.
Until January.
Sorry.
Ka understand? Isa yawanci an doki mutane da yawa cikin abin ga There is nothing wrong with that.
And what's wrong with that?
Amma shi yasa muka ce kamar that is why we are saying that most people are not qualified.
He's still the president.
You understand? Me yasa baka doki mai shin aiki way back before December ba?
They are not qualified. How?
Yawanci wani bai meet criterion aikin shi ba, yasa naka zo wayanda
So bai meet criterion aikin shi ba, ka zo shi ka kore shi.
Abin da aka yi kenan, maganar da aka faɗi kenan.
Shi ka karɓi aiki. Amma wanda ya meet da dole ka biya shi. Ba ce take 10 months ba.
Dole abin shi ne yasa wayanda shi yasa na ce ma wai kaman dai in dai mai shi ya meet criteria, ya kamata ka make sure kaman ka clear mai shi.
So akwai kuskure wurin.
Yasa wannan kuskure nan yanzu aka correcting.
Yanzu aka correct after 10 months.
Ai, After 10 months, Malam Fari, you know governance is continuous. Ka understand? Abin da previous administration bai yi ba, in na zo ya kamata make sure kamar
Nan da nan ya kamace ai. Why does it have to take them up to 10 10, 9 months
Ai ba su kawai bane, Malam Fari, there are a lot of there are a lot of, kuma in aka duba, ya sunan shi, financial clearance da mu duka muka sani, governance ka form new governance, budgeting da aka yi previous budget before kai ka zo, me shin nan ba shi cikin budgeting, what will you do? Ba ka iya ka zo ka create No, ba ka iya an riga An riga prepare An riga an prepare budget and carry, and you know, you and I know as a learned person, you know, Malam Fari, Malam Fari, Malam Fari, as a oh, let me bari flow.
Then you put it in it. Are you not continuing? Are you not continuing? As at March, as at March da kuke budget, as at March da kuke budget, in ka allow nan tafi ka kuma ya work.
Malam Fari, let me flow.
In ka allow in ka allow na, no, in ka allow na These are the rules.
Ba flow ba, ba flow ba, ka bari.
When I'm asking questions, yes, allow No.
Oh, let me flow. With the question.
No. Muka yi shi haka nan, you are telling me I should never ask the question.
No, you ask me questions, but let me flow. If not, now manta da wasu Because now flow.
Understand I understand me. Understand me.
Question now manta da point.
Sama Sama hankuri, sama hankuri.
Okay, Let's
Okay, the rules are that kana yi na tambaye ka question.
Na sani.
It doesn't matter what you are saying.
I know.
In na tambaye ka question, pause. If you can answer the question, answer. If you can't answer, you continue with your submission. But it will not stop me from asking you the question.
I hear. Okay.
But in can insist to continue talking whilst I'm asking you the question, I'll keep asking the question and you will not make your submission.
No. All right, so let's go.
So ina tambayan ka, as at March da ku yi budget, she waɗanda an doke su aiki.
Now, Malam Fari, an doke su aiki before ma ya sunan shi budget March da kake faɗuwa.
So why didn't you factor them in the budget?
Ka san budget Good. So da aka previous budget da ya wuce, which was December to 2024 2025 budget, ka san every quarter ne, ka understand? So every quarter budget an yi an kare, next quarter budget ko ya kai an factor cika cikin. Kuma ka san wani lokacin da batun lamarin su ya zo, an ce wai ba biyan su ba, ka understand? Ko ya kai sun zo, yawanci sun zo da condition of services su da su menene duka, aka ce musu an factor into the next budget, ka understand? There was a promise of that. Fine, ba mu abin ga ban ce wai abin da suka yi ba, what's the name, clearance da ya zo yanzu da biya su yanzu, jubilation, fine. Malam Fari, in dai jiya ba yi ma ba aka ma yau, what is wrong with it?
There's so much.
Malam Fari, shi nake gwada ma ba. In dai jiya Good.
Mutum ya aiki for 10 months. Essential service like like health delivery. Mutum ya aiki for 10 months, you don't pay the person.
So do you want me to give you
No.
most instances of Good.
We are not going back. Are we not resetting?
Good. Shi nake gwada ma. Tun da dai we are resetting, kuma da mu gaba ne, ba mu so mu je with previous instances, ka understand?
No.
Yanzu resetting ne, we are moving forward. What is the way forward? The way forward is yau government ya approve, cabinet sun approve immediately, with immediate effect, next month, which is November, a biya su arrears su da abin ga pending salary su da wanda da shiga cikin na sunan shi November nan duka, ka understand? So at the end of the day nan, their agitations, their demonstration has yielded a fruitful, ya sunan shi, result. Akwai wata yariya cikin one of the demonstrators, look at the vulgar words she used against the minister, can't understand? If Why will you tell your minister of, ya sunan shi, health kamar he's a joker?
What word did she use?
When he was in school, he was acting drama, can't understand? He is someone who is like Malam Fari, how can I tell you kamar kai mai masiyaci ne?
That's vulgar. But This is a word you politicians use every day.
She is not a politician.
She is not.
She is a civil servant.
So politicians are allowed to use
Politicians are not allowed, and I'm not saying a politician using it.
Politicians who use what
I'm not saying politician using it and it is right. Can't understand? You made an instance, kamar she's that is what the politicians will use.
Who can use?
Shi nake ce it is not right.
So it's normal for anybody to use it on a politician.
It is not right. It is not right for us to use.
Why is the politician a special being that when
Shi ma ya shi ya ce wai kamar I am saying, kamar Malam Fari, it is not right for even a politician to use. I am against it.
But you said she's not a politician.
Because of the question you asked me.
That's why.
Kace that is the word politicians Yes, it is not right for us politicians to use.
Politicians use those But she's not a politician.
She is not a politician. She even used the word politicians are using.
But
Ni da brother
why would a politician use it? Why would a politician
It is not right. It is not right for even a politician to use it. Can understand I? It is not right.
So can I now say that it started with politicians? What she's doing.
Malam Fari. Malam Fari.
It started with politicians.
Malam Fari, I won't say it started with politicians.
It started with you.
What I have already against is not right. I am saying-
Well, the joker, the word joker she used, I think somebody like Bawumia and use wannan words kan shi.
That is why I'm saying that it is not right.
Kamar yana joke, yana say yana rawa, yana say joker
That is what I'm saying. I am saying that it is not right for a politician to even use that word. What I have already said is not right, right? And she is not a politician to even tone in the line.
So so she's wrong now.
because the moment She's wrong.
Politicians, what we are doing as what she did is wrong. I am saying.
So those who describe Bawumia as a joker, No, I'm asking you.
I have not done that. That I have already said it is wrong, Malam Fari.
They were right.
I have already said it is wrong.
Okay, let's go.
And how would a politician sit on set or sit somewhere and say someone is a joker?
They do it every day.
They do, they do, but it is wrong.
Yes.
Can't understand. So even the I mean, Ghana registered nurses and midwifery.
Kagaba, the only thing I'm trying to do is I want you This, you see, in ka zo, when you are coming to equity, you come with cleaners.
That is what I am talking about.
Politicians get agitated when people use certain words.
Malam Fari, no one is no one no one no one no one is agitated about Even her, the word she used, The word she used, she is not even the only one who used that such words.
But these these same these same people are all over the place using these same words at each other.
There are
What if she's a politician? What if?
She is not a politician.
How are you sure Because I've seen a picture during the campaign.
She is not a politician.
She was clad in one political party colour.
That means Should I be convinced that Should I be convinced that she is not an NDC?
She's NDC, I saw her in NDC, at an NDC rally.
So should I be convinced that it is a political thing she went there to do?
God, what I saw was NDC.
She is not an NDC.
She's disgruntled.
What you are talking about, the picture or whatever, I don't want to sit here and talk about it.
Oh, talk about it.
No, I have also seen it, but I don't want it to be in a form of I don't want it to be in a form of I am attacking her personality or something.
No, Nobody is attacking her.
Everybody has an interest in joining whatever political party you want to. You understand? She is a nurse, a registered nurse, right? And then a qualified and professional nurse. So if you are someone like this, you don't have
But for want of clarification, these nurses sun samu financial clearance in December before aka appoint su. Yeah, that's the clarification.
I am not I am not aware of that. What I read,
There can never be the appointment without the financial That's what it is.
So what I read and what I know, what I'm not aware of that. So Malam Fari, if today she went there and at the end of the day, even their association interdicted her, the minister has to come out and plead on her behalf.
No.
Can understand? Even the demonstration they went, ni na cewa it is a good thing they did. It is their civil responsibility, ko civil right that that's yes we can understand. Through one number, there is one of the ladies in the talk complain wey kamar she has not paid for her rent and whatever. Akwai wata cikin gudan wani one of sunan shi manyan garin ga ko kwance wani ya gan wannan video. He looked for her, paid for her sunan shi rent all the years da ya kamata ta biya da ba ta biya ba, and even paid ahead of the years. Ya kuma ba ta kuɗi, ya ce ta sa hannu ta kamin salary ta yazo.
Is that not a shame?
It is not a shame, Madam Fari. At least it is your civil responsibility to do, and you have done your right when demonstrating.
Ooh.
But doing demonstration, da nake gwadawa, it is not a shame.
No, come on, health workers sun yi aiki ba biyan su. It has to take a private individual ya sport guda cikin su. Maybe ita ta fito ta yi magana ta. What about the rest?
Malam Fari.
What about the rest?
Malam Fari, Malam Fari. Yawancin mu. Yawancin mu. I don't want
You know the reason why I'm passionate about this health workers thing.
I know, I know, I know, and even the passionate that you are, even I know. So don't even talk much. Kuma abin da nan kara kai, Malam Fari, ba health workers kawai ba. Akwai yawancin institutions da suke aiki har yanzu salary su bai fara zuwa ba. All in the name of ana gidan financial clearance, ana gidan wasu abubuwa, ana kaza, ana gidan budgeting da su mene. Amma you and I, because I love the job, I am doing it. Na san kulbade da kulbaji ma government bai cin kuɗi na ya biya ni. Ka gana yi kuma yanzu salary su da biya sun gaba da biya mai shi one month ko a biya shi 2 months ba ne, da biya mai shi arrears shi duka. In ba iya an biya duka ma ba, at least an go in negotiation, karɓi 10 months ka ko karɓi 7 months ko karɓi this kind of months.
All right.
Ka gane? Shi yasa in dai lamari ya zo, ka understand, mu duka dai ba mu ji daɗi ba.
Na'am.
Kuma ba daɗi ba na ce wai mutum kana aiki Ba biyan ka, ba daɗi, because yawancin wayanda suka yi, ya sunan shi, ba biya workers nga ba NDC ba, ba duka ne NDC ba, ba duka ne NPP ba, ba duka ne CPP ba, ba duka Kowa na ciki.
Ba biya. Haka ne. Kowa na ciki.
Yasa in dai ka ce, in dai ka government ya ce a'a, na zauna ban biyan su, yan NDC da ke cikin fa, individuals da ke cikin nan fa, because even at the nursing school na muna da abin da ake kiran teyin, muna da abin da ake kiran TESCON da su abubuwa.
Haka ne.
Yasa in dai ka je school, ka je kai politics, in ka fito out of school, you don't have to do politics with where you are going to work.
Ko ba biyan ka.
Ban ce ko ba biyan ka, Malam Fari. Malam Fari, kaga ba if I against something, you don't have to go back And pretending as if Ni na ce kamar dai it is not ba daɗi.
ni ban ce komi ba. Naji.
Ba daɗi a ce wai kamar dai kuma abin da suka yi gani ban ce politics ba ne. It is not politics, civil rights su ne su demonstrate.
I get you, I get Now.
Ka understand? Kuma yawanci wanda suka demonstrate na san dewa ciki.
Now.
Most of them are our colleagues.
Now.
Ka understand? And they have the right to, inda ba su demonstrate ma da kana saman ya kai result ya zo.
Your colleagues, you mean they are NDC?
I am, yes, most of them.
All right.
I know a lot. Can understand? I know a lot, but now so over 50 of them. Because I deal with most of ya sunan shi yawanci.
Well said. Bari wanga Now.
Malam Fari. Na farko muna gaida masu sauraron gidan talabishin mai albarka, Baina TV. Dan shi chairman, kana ji na, ka je ka duba Baina TV yanzu gano. Godiya ya tabbata a gare ku da daman da kuka ba mu muka zo muka zamna cece ku ce abin da ke gudana cikin ƙasar nan, mu ma namu ra'ayi mu zo mu faɗi ma jama'a. Allah saka da alheri. Gaisuwa musamman zuwa ga Dr. Mahmudu Bawumia, zuwa manyan party na hakan boss na Alhaji Masaudu Usman, National Third Vice Chairman, da muke roƙon Allah albarkacin delegates su taimaka ya zo ya yi first vice chairman.
No.
Sannan the Blue Army Commander, a ba chairman direct ba, first vice chairman nake faɗi, the Blue Army Commander Musi Sabo, da yaddan Allah shi kuma national organizer, ina suke duka ina gaida su. Malam Fari, nurses ƙasan nan gaskiya ya kamaci su yi ƙaran da ya fi wannan suka yin na, don yana da ciwo mana da kike gida, babana da ke ji na wanga, mu aje batun siyasa gefe. Yaran nan NDC, NPP ne, wani bai da party, wani baba ya yi fama ne ya iya duba ɗiyan shi ko ɗan shi ya iya gama school, wani shaida ya ɗauki zanin shi ya sayar. A kowanne suka sai da filayensu. Alal misali, baba ya rasu ya bar gida, an gina rabi, sauran rabi yariya za ta je school ba kuɗi, za ta je nursing training, aka sayar, aka ɗauki, aka duba yariyar nan ta je school. An san in zan Allah ya yarda ta ƙare school nan ta samu aiki, za ta iya ta sai full fili ta ba sauran ƙanninta, ba rabi ba. An sai da rabi ne aka invest kanta. Shi Allah ya sa mai shin nan bai je ya zamna cikin school ya sa wasanni da shashanci da son zuciya ba, ya je ya mai da himma, ya koyi abu, ya iya ya fito. Da ya fito, Ghana government kuma ya ga kamar ya cancanta a ɗauke su aiki. Aiki lokacin da brother na ke magana, yana maganan cewa kamar wo ba da financial clearance ba, ba gaskiya ba ne, an bayar kuma wo on the 7th January, after 7th January sannan aka ɗauke su.
No, 7th December.
December, ina zuwa, kake magana ina zamni. 7 December.
Ka misquote.
Eh, ka gyara min. 7 December. Bari in gwada maka date da suka buɗe.
Ba haka na ce ba.
An buɗe on the 5th August 2004, 2024, suka close 23rd su apply. In za ka tuna, ɗauki fonunka, maganan da nake faɗi, ɗauki fonunka ka duba, Malam Fari, wayanda suka apply before. In kun tuna, government abin ga finance minister ya zo waje ya ce kamar da su ɗauki 15,200 nurses and midwife Ghana. Sannan finance minister ya ba da wannan approval na dan shi fita abin ga August zuwa December yana da how many months before a postin su? Mu duka Ghana ga mun san system da muke ciki Ghana, both NDC, NPP, system da ke cikin Ghana, aka ɗauke ka aiki, kafin a ce wo payment ka zai fara sai after 3 months tukuna. Wayan ga nurses no, in zaka tuna, zuwan NDC suka ce da su kore su aikin nan. Wayan ga nurses no ne. Dan shi ni bai ban mamaki in ka duba kamar su da nurses, NDC da nurses in Ghana na da problem.
How?
Ah, da zuwan ku no first one su kuka target wo da ku kore su, aka tashi aka yi kara Ghana tukuna kuka hankura. Wato tun da kun hankura ba mu kore ku ba, to ba mu biyan ku kenan mana.
Ya mutum zai yi aiki? Ka duba faman fada uwaye suka yi da 'ya'yansu. Duba suna abin ga misalin da nake maka na wata yariyar da na sani, sai da aka sai da fili ta zo ta yi aiki wata 10 ba a biya ta ba. Kuma kullum za ta je aiki sai ta hau mota ta je ina aka te da ita nan. Akwai wannan yin Madina yake, kila an ɗauke shi an je da shi kuma shi ne ya je ya yi aiki ba a biya ba, na ya zai samu wajen kwana?
To ku yara ku doki mutane aiki ba kun san ba.
Mun yanka kuɗin mun ajiye, Malam Fari.
Wani Kudi ku yanka?
Mun yanka kuɗi mun ajiye.
Wani kuɗi?
Kuɗin da za a biya su, ba government da zai employ, ba kuɗin da zai biya. No, ba wannan government. Lokacin finance minister, in ka tuna abin ga Amina Anta, ya ajiye kuɗin da za a biya su da shi.
Wani ya ce digangan kuka yi, kun ga kun lose election, kun lose election, kun kare no, shi ku doki mutane yaki ku zuba su ciki saboda kuna son ku cause mu Mahama problem ya zo ya
Ban san kaman Gana cikin August ake vote ba. Eh, she na hankalin mai shi zai mai kaman mun lose ne. August an yi vote ne.
December kuka aka doke su ai.
Ba December ba ne.
Kai ka ce 10 months, calculate 10 months.
December.
How many?
Ba December ba ne, Malam Fari. Na ce maka Eh.
December aka doke su ai. December.
Na ce maka sun buɗe, an buɗe application na on the 5th August. Gashi nan, karɓi ka duba in ƙarya nake yi.
Wani source?
5th August.
Sure.
Aboki da kake magana, ina zamne nan ga.
Yi magana.
Me yasa NDC ne kuke son wannan life nan ne?
No, no, don't, Magana guda yayi.
Kake magana, ina zamne nan ga.
Magana guda yayi, Don't turn it
Ka gane ko? 5th August aka buɗe.
Kai dai
Ma ba eh naji kai dai 31st December muka ɗauke su aiki. Ba Ghanaians ba ne? Sun qualify ko ba su qualify ba? Sun qualify ko ba su qualify ba? Wani magana kenan. In ma 31st December an yi mun win, mun lose election, mun kare, muka ɗauke su. Suna aikin ko ba su yi? In suna aiki, me yasa ba biyan su?
So the story is that an doke su aiki in December 2024. So while 6,500 of their colleagues were paid in April 2025, thousands remain without salaries despite repeated appeals. So ba su ka aka doke su aiki ba, suna da yawa. Da aka doki wasu, da aka doki da wannan gwamnati ya zo power, an biya 6,500 of them. Sauran da ba biya sun bane suka je demonstration.
Suka yi wannan ku wannan.
So as to why ba biya wadanga ba.
To Malam Fariye, abin da ba kuɗin, kamar yana brother ke faɗi, mu ba mu ajiye kuɗi ba. Ya aka biya wasu aka bar wasu?
Second budget.
Budget, ku cire budget nan mu duba in akwai ina suka sa kamar woda biya wayan nan nurses nan. Kaga ku wanda abin ga ma'aikatan nan suka fito waje suka yi, sun san halin NDC. John Mahama first time shi, in ka tuna, ya taba yi ma teachers 3 years aka biya 3 months. In ka yi ka yi, in ba ka yi ka bari. Ya taba happen ganan ga history ne da yake kwance. Dan shi wanga in ana irin wanga magana ba, ku bar mu ajiye difference of party mu gefe. Don ya mutum dai zo ya bata lokacin shi yayi aiki ba ka biya shi ba, kana son kuma in ya je wajen aikin nan wai ya ɗauki zuciya mai kyau ya yi aiki, kuma aikin da yake yin nan dangerous work ne wo. In ya yi kuskure, kuskure kaɗan mutum na iya mutu. Kuskure kaɗan mutum na iya fita cikin hayyacin shi. Kuskure kaɗan mutum na iya ya gurgance da lafiyanka, ka je amma wani allura kafa na kafa na gaba ɗaya kaga ka zama gurgu. Kuskure kaɗan me zai kawo wayan nan? Frustration, tunani na iya kawo wannan. Dan shi abin da ke akwai, government ya ce next month sun biya, su yi ƙoƙari su biya. Wai da suka je demonstration, wata ta yi maganan da bai dace ba. Wai ya billahi, yau ya kai minista ma in kai magana. Wai ni da na duba ministan nan da ya zo, kamar ya zo yana joke ne, because bai ɗauki magana mu serious ba. Yanna ni na gani kenan. Wanga magana ya kai ya sa wai an kira ta ba ta yi magana mai kyau ba, ta rena minista. Allahu akbar, Gana.
Me minista yi ne yake joke?
Wai ba da ya zo yadda yake magana da sunna, ita Ba ta ga serious shi ba, according to magananta.
Haka ta gaya.
Haka ta gaya.
Alhaji, ka gan video?
Ba ta ga serious shi ba.
No, ni ban ga video.
Alhaji, ka gan video ta?
Haka ta gaya.
Alhaji, tambaya na.
Ko ka gyara maganan ne.
Politicians.
Malam Fari, lokaci na kuke ciwo.
No, magana ɗaya na yi, ba wanda ya ba wanda ya ci lokaci.
Kake magana, kaga yana shiga, ina magana yana shiga ciki.
Kai dai yi magana.
Yana shiga ciki.
In yayi maganan da dai bata Dai bata magana na ban ya bari.
Malam Fari, ka yi shiru. To.
Wanga maganan shinga bai bata magana. Magana
Ina magana, in ya shigo ciki haka na
Nace
ka continue, Continue.
kaga yana damuna, ko ba haka ba?
Ya magana ɗaya ya yi.
Wani magana ne da NDC ba su faɗi kan shugaban ƙasa ba?
Na'am.
Lokacin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, akwai wata matan zango, wannan Nana Addo in ya mutu ma ya je kofan aljanna bai kai, an kulle gate.
Nana Addo ya shiga aljanna ne?
To, ni dai shafin aljanna ba shi ajiye gidanmu.
Shi sa nake tambaya.
Ba shi ajiye gidanmu. Ko ba haka ba?
Maybe ita tana da shafin.
Ita da Ubangiji ke da alkawali ya gwada mata wayan da su shiga. Akwai ba wani zagi ne da ba su zagi mutane kasan nan ba. Nan ga gidan ga muke zamne, Sheikh Hamir na zamne nan ga, Masro na zamne nan ga, yake cewa kamar wanga dattijon banza. Ya ƙara ya ce abin ga in kana neman joker ganan ga ka wuce Bawumia baka samun wani. Ashe joke aka faɗi ma mutum yana da ciwo. Ba shugaban ƙasa ba, minista. Wo don an yi magana ya taka minista ya zama abin al'ajabi.
Shi Ministan ya yi magana, ya shi bai yi magana ba.
Bai yi magana ba.
Bai yi magana ba. Ghana Health Service suka fito suka zo suka ce suka query ta. Shi ministan bai yi magana, shi magana ma da ya yi ne wai a yafe mata.
A yafe mata. Eh, ya yi ƙoƙari.
Bari yi magana.
Bari ya yi magana yawan.
Okay.
Abokin gaba, an aiko ka ne ko?
Ba ya aiko shi ba wanda ya aiko shi.
Ka shirya.
Ba wanda ya aiko
Ka shirya, kamar yana son maza.
Alhaji, kai yi magana. Alhaji, yi magana.
Dan shi abin da ke akwai ne ba Malam Fari yana da ciwo. Wo gani da wane ya yi shi wane wa'azi. Kaka ce kamar wai don ba ɗiyanka ne nursing ba ko ba danginka ba ne ya bi cikin wannan wahala.
Na.
Mutum ya yi ƙoƙari ya je su ya zo ya yi aiki wata 10 ko ba biya shi ba, bai yi ba. Kuma kana so ka yi research ka gani, NDC mayaudara ne, ba gaskiya.
Yaudara suke yi.
Ba nurses nan kawai ne ba kuɗi wajen ba. Da brother ke magana, ai kaji maganan da ya faɗi shi da kanshi ya testify kamar akwai wurare da dama da kuɗi ya kamata kuɗi ya TBT ba.
Wani magana wani magana Ai ba yau ba yau
Ba
ba da instances.
ba yau ba yau kuma aka fara ko ƙarƙashin gwamnati Akufo-Addo nesosi sun yi aiki wani kwana, wani kwanaki, wani lokaci ba biya su ba.
Instances.
Ba yau aka fara yin haka ba.
Akwai wayanda ma suka kare har yanzu ba postin su ba.
Eh, ni bar min wannan ni da
In batun post ne dai kaka te wajen wo 2013 zuwa 2017 nurses nawa kuka post? Dan shi ba ka kwantar da hankalinka. Mu yi issue Mu yi issue, batun da ke ajiye.
Muna batun government mulki. Muna batun
Batun post, wa ya kawo rashin post abin ga choking ya zo Ghana?
Shi yasa
NDC kuka ka aje wannan abin ganna because of bad condition da kuka je kuka sai muna daga IMF. Ko ka mance ne?
Shi yasa ba ku
Ka mance 2013 zuwa 20 abin ga 16?
Da.
Ka mance IMF da kuka je wannan bad condition da kuka zo ka aje, aka ɗora embargo kan abin ga employment Ghana?
Ba batun nurses ba shi ci yayi.
Ba wani nurses ciki. Nurses da kuka ajiye wasa ne. Nurses da kuka ajiye wasa ne. Ko ka mance? Ko lokacin she baka follow politics ko?
Muje.
Dan shi in batun ba a post ba, ku kuka ajiye wannan abin ganna. NPP ya zo ya fara post kaɗan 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 har ya kai wannan ba ku iya kumbiyan gaba. Ya kai wannan kuka zo da ku kore su.
2020 na.
Wani 2020? Ana batun 2024, kana batun 2020.
Wanga 2020 aka post su ne ba biya sun gaba yi.
2020.
2021 na nan, 2022 na nan, 23 na nan, duka ba post ba.
Da ba post ba kuka zo me kuke yi?
Kuke government ta yi.
A'a, yau muke government.
A kuke government lokacin.
Ba mu biya ba. Yau da kuka zo, me kuke yi?
Yanzu muka zo ai.
Da kuka zo, wata nawa? Da kuka zo, tax nawa kuka ƙara?
Sai ka duba Sai ka duba ko post ko babu.
Malam Farka, yi shiru. Kai dai yi shiru. Da kuka zo, tax nawa kuka kawo?
A'a, sai ka duba.
A da kuka zo, tax nawa kuka kawo? In ya ku bar ce muna kamar wai ku bar muna wannan maganan nan, wai da kuka zo.
Mun ma cire
Kun cire wani tax?
Sai san abin ya kuwa.
Wani tax kuka cire?
Muku kyau.
Wani tax kuka cire?
Malam Fari, kai bari ya magana ba da ribati ya kare.
A'a, wani tax kuka cire?
Kare, kare.
Kuka zo, taxes nawa kuka zo kuka ƙara?
Kare Submission ka.
Taxes da kuka kawo wasa ne. In ana magana she ku ce kamar wai da muka zo.
Kamar wani taxes. Mention some.
Wai da muka zo.
Wani taxes?
Da yaushe muka zo?
Oh, mention.
Da kuka zo shekaran jiya jiya ko jiya kuka zo, taxes nawa kuka dora maganiya?
Wani taxes?
Kudin light nawa kuka kara? Kun kara light so nawa?
Wani taxes?
Kun kara abin ga ruwa so nawa?
Our light na sai kai.
Light na tsaye kai. Yaushe wani time light ya je off?
Ba kashe light ai.
Wani time light ya je off?
Yanzu muna da 90% of Supply.
90%. Yaushe ya zo? Yaushe ya zo? Yaushe ya zo haka nan? In ana magana she ku ce kamar wai yaushe muka zo, yaushe muka zo.
Kace mun kara taxes.
Da kuka zo, kun kara light.
Wani taxes?
Ba ku kawo dumsor levy ba? Eh, kun kawo ko ba ku kawo ba?
Daga da.
Ina ta ma kai ba ka gana ba ka san abin da ake ciki ba.
Ba biyan wani dumsor levy. Na ke biyan dumsor levy.
Ba ka Muka je muna ina yi su lore.
Alhaji, ni wannan yi.
In na je san fuel, na san tax da government ke karɓa. Kana zamne nan ga 1 cedi per abin ga 1 liter na. Wa ya kawo?
Alhaji, shi muke sustain light.
A wa ya kawo?
Akwai wani Akwai wani abu na nan kana biya, kana gana na yi ma da shi abin da kake so.
Kun kara ko ba ku kara ba?
Kana biya baka ji.
Ya za ka ji?
Kuma Kuma Alhaji,
Ya za ka ji? Bayan wannan, shekaran jiya jiyan gano ga sports levy da kuka kawo.
Ba wanda ya kara sports levy.
Ga sports levy da kuka kawo.
Ah, ba wanda ya kara sports Mu muka create wannan.
Light so nawa kuka kara light?
Ba wanda ya kara sports levy.
Mu muka create wani abu.
Kuma Alhaji, batun abin ga dumsor levy da kake ba ko kuwa 1 cedi da ke kan litan. Alhaji, yau ni da kai, kamin ku bar government, nawa kuka bar fuel?
Nawa muka bar fuel?
Kun bar fuel 17 cedis.
Karya ne.
Nawa kuka bar shi?
Karya ne.
Okay, nawa kuka bar shi?
Ka faɗi.
Nawa ne?
Karya ne, ka faɗi.
Nawa ne? Kun bar
Ka faɗi. Ƙarya kake yi.
17 cedis ne.
Ƙarya kake yi.
Fuel na 13.
Ƙarya kake yi.
Kaka ce 1 cedi ya kawo.
Ƙarya kake yi. Masu ji sun san kamar ƙarya kake.
Mun riga muna sai fuel.
Ƙarya kake zamna nan da kake yin na.
Nawa ne fuel? Alhaji, nawa ne fuel?
Wa bar fuel 17 cedi? Ka san yanda fuel ya je 17 cedi?
Nawa kuka bar shi? Alhaji, nawa kuka bar shi? Ga phone, Google, ka duba how much was fuel as at
Na ce sab ƙarya kake. 2024.
As at
2024 zuwa December fuel ba 17 Ƙarya kake yi.
Nawa ne? Okay, nawa ne? Okay, Malam Fari, tambaye shi nawa ne. Tambaye shi fuel as at 2024 nawa ne.
Dan shi ka riƙa ajandan ka ne ka zo.
Nawa
Ai kaga topic da ka ajiye yayi wannan zai bar wajen. Still ba mu fita wajen na.
Kai ka deviate topic ka kawo.
Ƙarya ne, ba gaskiya bane. Ba gaskiya bane.
Kai dai kare, kai dai kare.
Ba gaskiya bane, ƙarya ne.
Ko ka kare, yi magana ku.
Ban kare ba.
Okay, kare.
All right.
Malam Fari, ban kare ba.
As at, na zuwa. As at January 2025, petrol was selling at 14.99, diesel at 15.60. So that is what it is.
As at January.
January.
Good. She yanzu yau nawa ne?
So it's not 70.
Kaga ina zuwa, Malam Fari, ina zuwa.
So Malam Fari,
Ina zuwa. Kaga in kuka zo kuka zamna gidan da ba ku bar ƙarya.
Ni na batun December. Malam Fari na batun January.
In kuka zo kuka zamna gidan ga ku bar ƙarya.
No.
Ku yi reality, ku gwada ma Ghanaians.
Malam Fari,
Now, you see, I don't like the show like this.
Malam Fari, wa ya kawo?
Na Yanzu ni na magana.
Time wane ne? Sai da na faɗi maka kaman gwada mai ya bar abin da yake yi.
Ba yanzu na gwada.
Ba haka ba?
Jijiji, yanzu na gwada. So ku wannan ba ku bai kawo komi, yankuri. January 2025 fuel prices in Ghana. First pricing window as of January 2nd, 2025. As at January 2nd, NPP were still governing this country. Akufo-Addo was still the president. Goil was selling at 14.99, diesel at 15.60. Total, so an ba mu list of Goil, Total, Star Oil. Star Oil was even 14.75, diesel at 14.99, Shell 15.30, diesel at 15.66. So as at January 2nd, lokacin Akufo-Addo was still the president of Ghana, The lowest price you could buy petrol was 14.75 for petrol, and then diesel at 14.99.
Which was Star.
That was the lowest.
Which was Star. Star was
And the highest was Shell at 15.30 and then 15.66. So we always go with the lowest.
So can I talk now?
So as at January 2nd, 14.
Malam Fari. Malam Fari.
So that's it.
On the Lokacin nan, fuel NPP NPP dai sauka ya bar ma NDC
We are talking about health.
Kuka introduce fuel ai.
kujera.
Shi sa mu
We are about health,
Da NPP zai sauka ya bar ma NDC kujera.
Alhaji, muna batun health.
Ba mu je da fuel 17 ba, ba gaskiya ba ne.
Dala bari magana. Na clarify wannan.
Ina zuwa, ina zuwa, kan wannan
Na yi there's no need for us to
Clarify. Ya clarify.
Dan shi muka zo muka zamna ba masu jin mu nan mu dinga musu adalci, ba mun fi su wayo ba ne.
Ya mun ji. 15. Akalla a doke shi 15, 15 yau nawa Malam Fari, a doke shi 15.
Ka gane ko ba mun fi su wayo ko mun fi su hankali ba ne. Malam Fari, in tashin tafiya na
Yau nawa ne?
No.
We are talking about health.
A in tashin tafiya na ne.
You have deviated the issue to fuel.
Kuna son tashin tafi ne, ka faɗi min tashin tafi.
Ka ce muna so ni da wa?
Ka gane To yayin na magana yake shiga cikin magana.
Okay, na ji, na shiru.
Kai ke control mu. Ni na shigo na sai ka ce in bari.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
She in bari. Me yasa shi yana yi baka faɗi mai ya bari?
I'm sorry. I'm sorry. Na shiru. I'm sorry about that.
Me yasa shi yana yi baka ce mai ya bari?
Kana yi ban ce ban ce kana yi ban ce ka bari ba.
Ka stop da. I'm sorry.
How many times na stop ka?
Keman girman kai ne baka bari.
Alhaji sai wai bai ga na stop ka ba.
Girman kai ne ko kare na mu.
Alhaji, I'm sorry. I'm sorry.
Alhaji sai wai bai ga na stop ka ba.
Alhaji.
A so nawa yake min wannan abin?
Alhaji,
But ka ga na stop shi amma you see you see
Ka gane, so nawa yake yi?
Alhaji, I'm sorry.
you see
Yeah,
Ka gani
on one breath, on one breath kana cewa viewers na kallon mu su ji sun san me gai gaskiya.
sorry.
On one breath kana ce min ni ban stop shi ba, kan ka ga na stop shi. You see?
Alhaji, I'm sorry.
Da ya komo saken wanin ga.
Ah, Na stop
Wanga da ya shigo.
I'm sorry.
shi, na stop shi.
Dan shi mu yi program nan yayi
Kaga ba sometimes na zuwa na zuwa. Akilu, I don't want to hear your voice again.
Dan shi wannan life Ka gane ko?
Eh, kaga ba kaga yanzu haka ni na, you see the problem I have with Alhaji yanzu haka ba, anytime I step in to bring sanity and I'm talking, Alhaji doesn't allow me to talk.
Magana, ina Talk.
That's when he also talks. Shi yasa kaga na yi shirun na, because in ya shigo ciki, the only wanga da ni dan yin bar ya bar magana ne in na yi magana ku duka kuka shiru. Ba na shigo ciki na ce a bar magana, in shi ya yi shiru, kaga lokacin da ni nike magana nan, lokacin kai kuma kake son kai magana.
Na yi shirin to.
Aha, yanzu mu ya mu move on with the show.
Na yi shirin.
Alhaji sai ya kashe mutum.
Dan shi in teko.
Ina zuwa, bari read message. Ya hankuri, bari read message na kumu kanka sama hankuri, akwai time. Alright, so akwai wani special message da ya turo, bari in kunna, bari in read ma. One is to you, Bala. We please read it to Bala for me. We thank you so much for your kindness and your support towards me and my family. Your help means the world to us, and we are truly grateful. Your generosity and compassion haven't gone unnoticed, Brofo, and we appreciate everything you've done for us. Thank you again for being there for us. The person didn't add the name, but I know the person. Yeah, I'll tell you who the person is after the show.
Okay.
All right. Whatever it is that you are doing, keep doing it.
Thank you.
Yeah, that's the essence of politics, to help people. Yes. So this is touching. I'll tell you the person after the show. All right.
Okay. I've not,
Ka gane? Ka gane inda ya fito?
Yadda kai magana da ya bar na gane.
Okay. All right. All right. So, other messages. We Alasan Sise from Zenu Central. Malam Fari, why are you finding it difficult to understand the gentleman admitting the using of the word joker on the minister? I think we've understood each other. Alasan Sise from Zenu. If your employer fails to pay and there is an opportunity for us to discuss, the matter will attack on individuals and personalities solve that? Okay, will the attack on individuals and personalities solve the problem? But the nurse has learned from their association leadership. So Alasan Sise, when I ask these questions, I only allow the guest to explain further. The questions are meant for him to explain further. That's it. Nothing else. So as for the question, I'll keep asking. Wai, It's clear why the NPP continues to struggle with issues. Just look at the kind of individuals representing. No, I will not read this message. Yankuri, whoever it is that sent the message, kowa na the representation shi here, and he's representing his party. You can disagree with him, but you cannot attack his person. Alhaji Ibrahim Way, the same people who supported and voted for your party, and now you are mistreating them like some foreigners. John Mahama must be careful, or he will lead the NDC to opposition in 2028. Talk is cheap. Talk is cheap. It's been a while. Wait, the show is interesting, but tell the NDC guy to give us a break. They are not just clueless; they are also scammers. Who? NDC. All right. Wait, morning, dear Bayana. Please check your channel. Okay. More than 2 weeks, no voice, only music. What music? We don't play music here. I'm really disappointed. Rashid Hamawe in is my name. So Rashid, you can kai da kake fuskantar wani matsala duka, kai da kake maybe akwai wanda ke kusa da shi ya gaya mai. Kai da kake na ban an replying shi, but then kai da kake, this is for the sake of other people, kai da kake fuskantar kowane matsala, maybe channel na zuwa off, yana zuwa back, ko akwai interference, kana duban Baina amma kana jin hallelujah wani station, don Allah ka rescan machine kan nan. Na'urori ne sometimes suna shift because stations na da yawa. So sometimes inda kake nan kaga wani na so ya zo ya fite ka wurin ya shiga wurin. Shi yasa ya kamaci ka rescan shi ka ƙarfafa matsayinka. Shi yasa ku rescan, don Allah ku rescan, komi ya yi daidai. Baina TV is nationwide, muna koyina inda na kasa yake duka, mu kuma muna wurin, mu duka kan platform guda muke. Mu duba other stories, mu duba the fight against galamsey and the fact that the national security suna issue warning to chiefs da suke son su interfere aikinsu. Now, na suma da kai.
Eh, bari Malam Fari, kamin je kan batun national.
Ban so mu koma baya, ya yi back and forth, back and forth.
Cire wani abin ga wurin ne, yankuri.
Okay.
On issue of query nan, Malam Fari, ba ya sunan shi?
Ba minister, ba health, ba.
Ba ministan ya query yariya.
Yeah, I made that point.
Na biyu kuma
I made that point kamar Ghana Health Service.
Even ma ba Ghana Health Service ba.
Su wane ne?
Ghana Registered Nurses and Midwifery Association.
Ba Ghana Health Service ba ne?
Ghana.
Are you sure?
Yes, registered and Ghana Registered Nurses and Midwifery Association.
GNRA ko ya suke kiransu.
Su suka ba da wannan query. Kuma su wannan association yana da very strong. Ka understand na? Suna operate kaman abin gano.
But na, but wani me da su yi mata?
Oh, I query ne ko association yes, you are no longer part of the association.
She just say she's no longer part of the association. But the ba su kore ta.
If you are not part of the association, ko me dai same ka, wannan batun ka ne. In kai nurse ne ko kai registered abin gane, in dai ba ka cikin association.
And people actually disagree with them, I mean, for coming out on that tangent.
Yes, but at the end of the day, they've done that to let the
Oh, it's Ghana Health Service.
Ghana Health Service, rather.
Ghana Health Service. I know.
Oh, okay, then I'm sure then I'm sure kaman maybe su kuma sun abin ga kenan.
I know that for a fact. Maybe su kuma sun yi wani, But Ghana Health Service, because I don't think they have the locus to even query it. They cannot. It's an association.
Maybe they use the power of the association to query her on association.
Yeah, for It has to do with membership.
Good.
But as for employees, so this is the story.
She said, Amma for the For the
This is the story for want of clarification. Where the Ghana Health Service has issued a formal query to a staff member. So Ghana Health Service ita su take yi ma aiki under the Ministry of Health, wanda shi Mintah Akandoh ke jagoranta.
That means the minister doesn't know anything about the query.
So No, It's not. But there are also people who also think that the minister is the head of the entire institution.
So he has to Good. So he has to come and then apologize on her behalf.
So he knows about it. He's just-
No, he knows now. He even came out, apologized on her behalf. Come on, abin ga a sassauta mata, is he a sassauta?
Point well made. Point well made.
Shi yasa, mun cire wannan wurin nan.
Let's look at the Galamsey issue.
Malam Issue on the issue of Galamsey. Kaga inda aka ce President, His Excellency John Dramani Mahama, the number one gentleman of the land. He ce he is committed in fighting Galamsey. He is.
Yau out of 17 ko 16 forest reserve da muke da shi cikin garin ga da aka yi, 'yan galamsey suka karɓi wayannan forest na duka ake mine ciki. Yau an yi an fight, an kore ya sunan shi, galamseyers na from nine forest, ya sunan shi, sites. Da ikon Allah ana rufe pit nan yadda da a samu forest nan back. Malam Fari, an create NAIMOS kamar yadda muka sani. Akwai Blue Water Guard, akwai wane ne wane ne. Su Blue Water Guard na suna su da concentration kan riverside ko kuwa bakin ruwan da ake mine nan duka su suna wurin yadda da su fight galamseyers da ke wurin. Sannan NAIMOS ga su forest da ina ina duka su suna wurin yadda da yi a fight galamsey. We have to also know kamar we have small scale miners who are licensed miners, ka understand? Sannan muna da galamseyers, they are not licensed miners. Sannan akwai wani kuma shi licensed miner ne, amma ya riƙa license shi nan ina mine, ya doki opportunity license gudan da yake da shi ya karɓi concessions kamar Yasa yana galamsey da sunan wannan.
Yana yin shi wurin yana galamsey. San kama shi she ce ga license na.
Sai ce wai ga License na. In ba ka san kamar mai shi nan license da ya riƙa nan ya kamata ya operate da shi wuri kaza ba, in ka je field ya ma kamar oh, an ba shi license ne. Malam Fari, muna garin ga, in ka Google yau wayanda aka ba su license aka ce su operate as miners, Malam Fari, we got over 1,000 or 2,000 of them in this country illegally ana mine. Ka understand? All in the name of party Yaska. Professor Frimpong Boateng, Ghana Web, in ka je menene wani abu ne abin da ya faɗi inda ya kawo reportin wayan da ya ce kamar dai ana galamsey, ana mining cikin forest, ana mining cikin menene. At the end of the day, me aka ce mai? An shutting shi down ne. Malam Fari, ya zo da list of top government officials da ya mention, ya ce suna cikin wayan da ke aikin galamsey. Waye tuware ce ba gaskiya ba ne? Yau Chairman Wontumi of the NPP, Ashanti Regional Chairman, he is facing trial in the name of galamsey. Malam Fari, in ka je ya sunan shi wayannan site da ake ce kamar ne Akonta Mining, akwai wani video ma da muka gani cikin 20, was it 2017 ko 2018 ne, Malam Fari? An je cikin forest ana mine. Sarkin garin da national security da other security agencies lokacin NPP fa aka ce da ya sunan shi da an kore, ba wai da kore su, an kore su ma ne, aka kwashe kayan da suke aiki da shi kan site. From bakin anyan zuwa cikin forest nan ya take kamar one hour according to ya sunan shi, news. Malam Fari, do you know kamar kamin su komo nan an samu macho men da aka zo aka block anya, aka ce ba yadda a fita da kayan. At the end of the day, da da magana wai Akonta Mining wai shi concession shi ne. Aka tambaye shi na license, where he doesn't need license to mine. Abinda shi ya sunan shi wanda ke in charge of wannan wurin nan ya faɗi.
Ya gaya kenan.
Ya gaya kenan. Ghana Web da batun Professor Frimpong Boateng da yake list ya sunan shi su ga top officials including Oppong Nkrumah da Gabby Otchere kuma suna da concession da suke abin ga suke galamsey without license. Da ya je aka je a tambaye su, wai party na neman kuɗi. Is it the only political party da ndaka abin ga ndaka run party affairs ka shi da galamsey, shi da ka bata ran wani? Malam Fari, yau ana haifan yara, wani ka gan shi hannun shi rabi, wani ka gan shi kaza, ko da ke lamarin halitta daban. A Malam Fari, abin da abin ga muke consume cikin mu yau, kontomire ma ya bai receive mu ci kontomire.
No.
All in the name of galamsey. Inda yin magana shi a samu yan abin ga sunan shi yan waye mu Instead of you to bow your heads in shame, come on, you people have not been able to fight the galamsey. Yau an samu competent leader da ya doki galamsey fight kamar serious fight ne. Shi yau kuna zo kuna even criticizing wanga abin ga gentleman ga. National security sun ba da warning da su da NAIMOS. Yanzu za su je cikin Eastern Region, target su ne region by region. Kowa da kama site in baka da license ko kuma ba baka license a ce ka je cikin forest reserve ka je ka yi mining na yi. In kana da land, kan kamar wanga wurin ga gold na kasa, ka kawo surveyors aka duba, ka je Lands Commission da wanda ya kamata, wanda ya kamata, Minerals and Natural Resources, aka za ka duba, aka ga kamar nan ganga ya cancanci a ba Malam Fari license ya yi mining, an baka. In bai cancanci a baka ba, ba baka. Malam Fari, ba baka ka yi mining daga wurin. Ka understand ai? Sai sa wayan ga mutane da su je field ga da su je inda bai kamata a ce ana mine ba, in aka kama ka wurin, an kama ka, an kulle ka. Kuma kulle ka da yanzu ba kona kayan ka a ce wai da bar kayan forever ko a ba da bar ka ka wuce a kona kayan ka. An prosecuting ka because kowane abin ga sunan shi galamsey duka will be treated as a criminal. Because baka yau ka zo kana bata muna forest reserve mu, baka iya yau saboda kai abin da kai kake nema, ruwan garin ga duka ya bata just in the name of wanga babba ne ko kuwa wanga ke in charge of kaza. Shi yasa I also side with them, kamar kowane sarki, kowane politician, no matter what political background mai shi ya fito, even in dai mai shi ya zama minister of state ma, dai defend wani wai saboda galamsey, a kama mai shi kuma a treat mai shi kuma as part of the criminals. Also mai shi kuma a kulle shi. Also a serve as deterrent to whoever will come in the years after.
All right. Akilu Badar Kuka Jinna. Shigo ciki kai kuma batun galamsey.
Malam Fari, faɗan galamsey dai faɗa ne na ƙasa duka baki ɗaya. NDC ne suka sa siyasa ya kai inda ya kai yau. Amma mu koma baya mu duba lokacin Akufo-Addo, yaƙin galamsey da yau zuwa yau lokacin John Mahama, wani difference ya kawo ciki? In za ka tuna October 14th, John Mahama ya ce ma Ghanaians kamar in ya zo zai repeal LI 2642. Wani abu ne LI na wannan? Kaga kowane time ya kai batun galamsey, ni gidan ga ina ɗauka in yi misali. Nan ga 30 years back, she nan ga ba gari ba ne, gidan ga da ke aje ba shi itacuna ne nan ga, ko ba haka ba? Dan shi in akwai zinariya ƙasa, yau da gidaje ya zo ya kai nan ga, zinariyan nan ya ɓata, bai da amfani. Ka gane ko? She ana galamsey, ana galamsey. Na farko akwai galamsey, akwai mining, akwai small scale mining, ko ba haka ba? Akwai life mining, ko ba haka ba? Yana cikin different different. Faɗan me ake? Ana batun faɗan galamsey ne. Under NPP muka ga kamar no, matasa da suka tashi ba aiki, yawanci sun shiga wajen nan suna galamsey. If that be the case ba, bari a bi wani hanyar da za a bi a jawo su kan hanya da za su iya su zo su yi aiki su bar galamsey nan. Sababiyan na aka kawo LI nan kenan, zo a baka takarda, in ya so aikin da zaka je ka yi na a monitor a ga inda zaka je ka yi aiki. Da aka ba da wayan nan takardun nan, Shejon Mama ya ce ba duka na ciki ya bar ake galamsey, shi in ya zo wayan nan takardun nan duka ya kwaci.
Hadda ba da dama a yi shi cikin gandunan daji.
Malam Fari, shi na ɗauki gidan ga na maka misali, 30 years time nan, inda ce akwai zinariya nan ga, yau da aka zo aka yi gidaje da an tone dan shi gandan daji, in akwai zinariya aka tone aka kuma gyara wajen nan, ina duban kama ba wani abu ba ne.
Ba shi ya kawo, ya ba da misali.
An ba mai shi line CC, shiga cikin gandun daji ka je ka yi haku ma'adinai. Me shi ya shiga shi yana yi, she je ya yi na ba bisa ka'idan ba.
Shi ke faɗin wannan. Shi ke faɗin wannan.
Haka aka yi ko ba haka aka yi ba?
Ai da yake faɗi ya ke kira sunan wasu.
Haka aka yi wayanda kwanakin baya aka je aka suka je suka kafa gari su kutun cikin gandun daji suna yi, ai inda abin ya fito
Da yake faɗi. Wannan kuma da aka je shi suna riƙe da takardu.
Ba su da takardu.
Dan shi wayannan ake kira wani abu.
Galamsey.
Su ake kira galamsey.
Ai dam shi ba su wurin.
Shi wa kai su?
Irin waɗannan abubuwa. Kaman LI da aka Kaman LI
Ba takardar aka bashi ya te da shi wajen. Da aka te wajen nan, ba wanda ke riƙe da takarda wajen nan.
Kaga ma nan maganan duka ne. Farkon ba a yin hakko ma'adinai, aikin ma'adinai ba a yin shi cikin gandun daji. Shi sa kaga kowa yana yi ciki, haramu ne. Sai aka zo aka sa wani doka, aka ce a an ya aje a yi. To yanzu ka gani, ya da ka san wan yana da takarda ko bai da takarda?
Kai ne baka sani, amma hukuma ya sani.
To hukuman ya sani, shin ake yi har aka ci gandun daji ɗaya aka mai da shi gari da mutane 10,000 ke ciki?
Wani time aka yi wannan?
A'a, kwanan ke baka ji ba, baka ji ba.
A wani time aka yi wannan? Lokacin wa aka yi wannan?
Ya soma ne, ya soma tun da aka kawo doka da ya ba da dama.
Dan shi Malam Fari, she shugaban kasa ka bi ma alkawali da Ghanaians kama NPP government, kamar yadda yake faɗi su Kojo Oppong Nkrumah, ka ce abin ga Wontumi da wama ya ƙara ya kira sunan mutane uku. Wontumi na court, ko ba haka ba? Maganan da ke court dai, she dai mu yi magana bisa bisa, ba mu iya mu shiga ciki, mu bar ma court maganan shi, ko ba haka ba?
Na.
Kuna son ƙasa da kyau, aka vote aka baku Oppong Nkrumah nan, me kuke jira yanzu? Ko ba haka ba? In kuna magana ba ku bari kaman yau gobe za mu je mu yi vote, campaign message nan kun yi ƙarya, an vote an baku, yanzu is out. Ku focus abin da ke tafiya ƙasar nan. Batun galamsey ya zama abin al'ajabi cikin ƙasar nan. Batun da national security ke faɗi kan batun sarakan nan, sarakunan Irene da suka ce MP suna galamsey, national security sun tashi sun tanye su fight. Ba sarakuna suka fito waje suka yi wannan maganan nan ba? Ba wata queen da aka bata $2 million Ghana cedi ta ce ba ta karɓa ba? Sarakuna sun yi ready, they want to fight galamsey, government bai ba su hanya. Kafin ka zo akwai polisan da suke abin ga anti galamsey. Da kuka zo ga yau ga da muke magana, ba kowane police da ke galamsey side. Kun ja su duka sun zo gida. Ka zo ka zamna ka ce muna kamar wo kana faɗa kana fight galamsey. Akwai bidiyon da na taba bayarwa gidan ga aka cire ni da masu ya ce ba gaskiya ba ne. Daga abin ga na mance sunan garin na da task force nan da su je, NDC party chairman ya zo ya block hanya da boys shi watun da ba faɗi mai ba, bai yadda a shiga aje a yi operation. And the NDC ga ruwa ruwa full, an block ruwan na. Bai taba happen cikin lokacin NPP ba, bai taba happen ba. Ban ce ba yi galamsey cikin NPP ba, amma a fito tsayin daka a ya su ya ban ya ba ya su ya baye a je a block ruwa, a tsare ruwa ana galamsey, bai taba happen ba. Wannan video duka na bayar gidan ga an duba. Technical team ka in suna in video su nan nana sun yi su play back su gwada ma mutane abin ga. Akwai wata MP abin ga daga Eastern Region wo Joana Cudjoe ko meye sunanta, garin su kowa ya santa, galamsey queen mother ne, MP NDC ne.
Galamsey me?
Queen mother, magajiyan galamsey ne. Akwai interview da aka mata, wata fara galamsey at the age of 14 years ta fara wannan aiki. Me kuke jira da ita? Kaga yau kasan nan yayi ba politics ya bari ya kai wani lokaci politicians muna magana serious, Ghanaian duka bai ɗaukan mu serious. NPP ya zo ya yi shi kai magana a vote a baka. NPP, Wontumi na galamsey, Oppong Nkrumah na galamsey, ko ba haka ba? Wontumi ya yi galamsey ba kama shi ba, Oppong Nkrumah ya yi galamsey ba kama shi ba. Akwai sunan wanda ya faɗi kuma na mance me shi ne, ba kama shi ba. And the NPP da ba kama sun nan ba, da ka zo kai ma mutanen ka na yi, kai ma mutanen ka na yi. Dan shi tun da NPP ya yi ba a kama ba, kai kuma da ka zo mutanen ka na yi ba ka kamawa.
She ka bari yanzu za ka je ka kama ANPP. Me yake da suna John Mahama da kanshi ya ce kamar wai organizer su Joseph Yamin da Abulai Abanga, first by cikin first vice chairman sun suna galamsey. Hawa yau kaji case in nan gana EOCO sun kira su, special prosecutor ya kira su, kwato diya ne buje. Ka fahimci ko? Dan shi ana batun faɗan galamsey ba, NDC ba wani impact da suka yi. 3 days today akwai wani man, ban san kamar wanga issue ya zo ba, ni a fodo na ya cika ya sabon saran barin video. Akwai wani man kamar cikin abin ga manyan small scale mining nan ne da ke magana. I think na ce kila na mance meshin nan wo abin ga Blue Water Garden na suna karɓan kuɗi hannun 'yan abin nan. Ai kun samu wannan labari. Ku da aka training ku, government ke biyan ku, sun je suna karɓan bribe. Su wane ne? Yaran NDC da aka recruit. Ina tuna lokacin da aka yi wannan recruitment nan, daga gidan ga kuka tambaye, na ce a job for the boys. An create musu job ne. Dan shi yau batun da national security ke yin na, su gwada serious su, ka su dora ma sarakuna. In sun support sarakuna, galamsey ya stop. Yes, Malam Fari, in dai national security kamar yana John Dramani Mahama the president ya yi faɗi wai abin ga state of the nation na abin ga me yake da state of emergency in ma ya kawo shi, national security sun ba shi wannan advice kenan. Gana duka ba wannan ya sai ya ba da wannan advice na shi national security.
Ai, su ne National
Ina zuwa, ina tune, na sani su ya kamata, amma and the NPP da national security ba su da izini su kawo ra'ayi su gwada ma president tukuna ayi aiki da shi.
Wannan NPP ba su gaya muna wannan ba.
Ba su gaya ba, Malam Fari. Dan shi yau ga tun da su government ya ɗauki ƙarfin duka ya sa hannunsu, ko shi su da su bashi advice, suka fito waje suke magana wai sarakuna su duba kansu da kyau. Sarki bai da police, sarki bai da soja.
No, wai kar wai sarakuna da suke interfere aikin su da suke yi.
cikin galamsey Shi nake faɗin nan.
Suna yin aiki na hana galamsey. Sai wasu sarakunan na zuwa su zo suna interfere. In an kama wani su ce a sake shi, an ka seize kayan wani su ce a bashi, batun shi ake yi.
Shi nake faɗi ba, sarki bai da soja, bai da police, bai da Blue Water Guard, bai da national security, duka na hannunku. Ka gane ko? Ku kuma abin ga doka ya ba ku ƙarfi ku yi aikinku. Har government ya faɗi kamar in ba ku ba, ba wanda zai iya gwada mai yayi abin da zai yi.
Bakin kai sauka.
Ka gane ko? Dan shi in galamsey ya break yau, president ya bar mun gane kamar national security ke da ƙarfin shi. Kuma gashi sun fito waje sun tsarkafa kamar sarakunan nan su duba kansu da kyau. Dan shi su ajiye measures da ya kamata. Amma an ka duba irin abin da NPP ya yi na hawa yau, ba wani abu ɗaya da NDC ya zo ya ƙara ya ce kamar wai yana son ya fight galamsey. Ni dai ban gani ba, ni dai ban gani ba. Dan shi ni dan tsaya kan wanga magana in ce kamar yaudara ne da ƙarya da suka yi maganiyar yadda suka saba.
All right.
Eli nan da ya ce ya zo ya appeal nan ya janye, yana nan hawa yau.
An doki matakai da repeal.
Yaushe kuma?
An doki.
Malam Fari.
They are in the process. Ka san Ba abun gaba ɗaya
Yana process ba. Galamsey ba yau, galamsey na yau galamsey akwai lokacin da ya kamata a bayar tukuna a yi a breaking shi ne. Eli nan da ke riƙe da su suke bata forest nan.
Legislative instruments.
NPP bai duba da kyau ba, ya ɗauki ya bayar.
Legislative instruments ba ana janye shi gaba ɗaya ba ne.
Ya ake yin shi?
Ana yi kaɗan kaɗan.
Ana yin kaɗan kaɗan. Ai ba yaƙi ake yi ba, ko ba haka ba?
Akwai Processes da ya kamace.
Parliament da suka pass nan, wajen ake zuwa abin nan. Lokacin D-levy ga da za su pass nan, ba parliament aka je aka zamna ba? An yi ko ba a yi ba?
An yi.
To me yasa wanga kuma ba ya je a zamna parliament nan?
Ana yi.
Ka ji wannan magana?
Oh, ai parliament sun je wanga recess. Sun je recess.
Recess ma me ba suka je recess? Ba ka ji kaman wajen duka ba batun kuɗi ba.
Alasa Sise from Zenway.
Ba, parliament duka sun je off, ba.
Let me use your Dala, let me read message. Let me use your medium to extend my condolences to the good people of Kete Krachi and to say that the boat owner overloading the boat shouldn't go unpunished.
That has to do with incidents da ya afku kan Volta Lake, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 14, because it's about greed of money that is costing some of these things. Actually, tamu ya kai being it galamsey where criminals in danger all of us lives in search for money at the well, the message is not clear, but you are saying your regards to Honorable Joe T and Honorable TK Morton, MC for Kpone Katamanso. Alasan Sise, when you are writing the message, take your time and write it clearly. All right, good morning to you. The political dimension of Galamsey cannot be overstated. Investigations have shown that individuals within political elites, both parties, may have connections with these illegal mining operations, resulting in lack of strict enforcement of existing laws. Politicians must be called to order to cease their tacit support for Galamsey activities driven by financial gain. It is imperative that political leaders prioritize the long-term well-being of their constituents over short-term profits. Will they do this? No. Aaron Babako Kokomisa from Accra. From teacher Constitution Yamuase, where it seems like we are in a classroom where JDM is the teacher and all opinion leaders are quiet, fearing their names might be written on board as talkatives. Meanwhile, the NDC government is destroying Ghana and silence is not a solution. Greetings to Honorable Mavis Hawa Koomson Kuka, JFK, and Mr. Owusu Bempah Nhyiaeso, NPP chairman hopeful. Wannan wai sunan shi Destiny. Wai they should not take Ghanaians for granted at all. What is all this? 10 months without salary. Abba. Lamin Adam, Lamin Adnan, wai Malam Fari, Allah ya kiyaye ka, kai kuma Allah ya kiyaye ka. Na ba ku one one minute ya so mu tashi, lokacin mu ya wuce.
Okay, so one minute na use opportunity na. Malam Fari, Chairman Wontumi yana court.
One minute. You are going to Chairman One minute.
Chairman Wontumi na court. And then bayan shi others sun follow. Bayan wannan kuma Joanna Cudjoe, she has been a licensed miner even before she became an MP, and still a licensed miner.
Now But in your submission, you said licensed miners now wasu na engage in galamsey.
Shi nake gwadawa, licensed miner, and then shi cite kaman tana galamsey wani wuri, Arresting ta ko kuwa a deal da ita drastically.
So if she's been she's been cited for Now. But Haven't we heard that people are saying, a lot of people are saying that that's what she does?
No, she has been she has been in this for long.
So let's for want of Yeah, but who to me has always has also been in mining for long.
No nobody has said this until she Oh,
For want of for want of now back at time.
One minute, is
For want of fairness, I mean, Wontumi is in court. Let us also see some of the NDC people that I can mention sunan suna. At least, if for nothing, I yi investigation kamar yadda ake yi na Wontumi, su kuma an doke su an je da su wurin an je ana invest, but we've not seen anything like that.
I'm coming.
Shi wani ke yake ba mutane ke cewa is political prosecution.
Kamar ita Joanna Cudjoe hakan ga, ni na faɗuwa, whoever is involved in galamsey, Malam Fari, I deal da shi drastically, no matter the political background of the Good.
So why are they not dealing with them?
Maybe, Malam Fari, the NPP today has been in government for 8 years. And then they being in government for 8 years.
But she's been doing galamsey since NPP.
That is what I am talking about.
So it doesn't matter whether a government is in power.
Let me talk.
Eh, we are talking.
Yes, I am saying that the NPP today has been in government for 8 years.
Now.
And then they be in government for 8 years. Yo, suna magana kamar governance government nga ya yi 10 years.
Kaga ba.
Ko 15 years.
Kaga ba. I don't even want us to bring the NPP in. My point is that all of us want the fight against galamsey to continue.
Better.
All of us, mu duka. Muna son muna son a ja kunnin whoever is involved.
Whoever is involved. Good.
But what we are seeing now, all the names we are mentioning seem to be just one-sided.
Malam Fari, if you If you want Kan point ka.
But we all know, mu duka mu agree. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. If we all can agree here on this table, kaman ba galamsey nan ba NPP kawai ke yi ba.
Kowa na yi.
NDC na yi. There are DCEs da aka cite su, kuma inda information yake fito wannan ba mu ya mu ce kaman ba gaskiya ba ne. Aka cite suna yin galamsey. DCEs da John Mahama ya zo power 9 months ke ga aka appoint mai shi yayi aiki, aikin shi ma maybe 6 months yake na as DC, yana galamsey to the extent that machines da aka sai na drip, wasu suna use suna galamsey. We've not seen them an picking su up, an zo da su ana, but we are seeing that of Wontumi.
Malam Fari. Malam Fari, Malam Fari, All those yau na Wontumi ga ba kawai kawai Attorney General ya tashi ko kuwa CID ya tashi ya je ya kama ko kuwa ya kai Wontumi ba.
No. Yeah, he did this in within the 9 months. So why can't he do for the others in the same month?
Malam Fari, please. I am building a point. Ba kawai kawai ya tashi.
We are closing.
Yes.
We are
Shi yasa na ce one minute da ka bani kamar ni kadai magana. Ba kawai kawai Wontumi aka je aka bi. They were petitioned. The CID was petitioned.
Okay, somebody petitioned them.
And then, Yes, the CID was petitioned.
So they should also petition the CID.
What's the name? The Attorney General and the EOCO and whatever, they were all petitioned. To be also to investigate where no mutane. Shi nake ce ma.
Well, we've seen that of Wontumi alone. That's the point.
Shi nake ce ma, and then it's not Wontumi alone. Malam Fari, there are a lot of petitions.
So they should let you are not getting my point.
There are a lot It will come out.
They should let us see it.
It will come out. This government is still young. Malam Malam Fari, Malam Fari.
So that Alhaji Sewa will not sit here and say that and target NPP kawai.
Alhaji Alhaji Sewa's Alhaji Sewa's government has been in power for 8 years.
They are gone.
They've not done. not done anything of prosecuting.
They are gone. They are gone.
NDC. Ina zuwa, they've not done anything of prosecuting NDC officials who were involved in Galamsey.
But it is not about NDC and NPP.
That is what I am talking about.
And that is what we don't want it to look like.
And they've they've not done Yes.
That's why we are saying that.
So since it since it's not-
Let us see the others also.
Since it's not going to be only NPP. I am building a point. Malam Fari, if nda lokacin sun nan an yi an prosecute ko kuwa an yi an kai mutum guda biyu ko uku court on issue on galamsey.
Ba su yi ba.
Ba su yi ba.
Shi yasa 1.7 gap aka ba su.
Shi yasa yanzu Shi yasa yanzu aka fara.
Aka ba ku supreme power.
Yanzu da aka fara nan, in dai government ga yayi kai 2 years, 3 years, har da shi 4 years shi in bai yayi wayannan abubuwan da Malam Fari kake faɗuwa ba, then we have a point.
One year Wontumi kawai muka gani.
Shi nake
One year ke ga. You have only 3 years. So you use one year to prosecute one person.
The government doesn't come. The
By the time you end, four kawai da prosecute.
Malam Fari, Let me say something. Yeah, you are saying everything. Let me say something. Malam Fari, the government came into power. Yanzu mu ce 10 months.
No, No.
Ko ba ka ba? 10 months nan baka expect kamar na zo 10 months na in concentrate hankali na duka kan one thing. There are a lot of things that needs to be done.
Attorney General is a huge institution.
That is what I'm telling you. Attorney General Institution nan kuma shi ka gane kamar Attorney General office shi ne.
How many lawyers that ke require a yi ci magana Wontumi?
Ina zuwa, ina zuwa, Ka san akwai maganganu da yawa ma da ake ci yanzu da yawanci bai zuwa inda abin ga abin ga.
Galamsey is important.
Good. Shi na ce ma, well, let's give it a time and see whether it will be done or not. Malam Fari, na ga da mu je off. Ina akwai abin ga da nake so, abin ga da nake dan abin ga. Amma there is
Don't worry, some other time. You are this space is your space.
Okay, so let me use this opportunity again to go back.
Malam Fari, bari mu yi gaisuwa mu
Let me use this opportunity again to go back to say as soon as she message na bayar farko.
Now.
Malam Fari, on the issue of Madam Valerie. Ina zamne nan ga ina yi so ga opportunity kuma and say very good morning to her. Ina wish one day, ina roka rana guda in samu opportunity nan kawai wani ya link na to ita. Ka understand? Also samu opportunity, akwai abin da tsakanin ni da ita nake son faɗi mata.
Valerie, okay.
Na ganta na gaya mata wannan, I think I'm okay.
All right.
Thank you very much.
Malam Fari, batun galamsey, batun galamsey, Ghanaians mu duka mun gani. Akwai lokacin da aka kama mutane aka jelin su, John Mahama ya zo, in ya zo ya sake su.
Ya sake su.
Akwai kingpins da ya kamata.
Da ya zo ya sake, da ya zo ya sake su.
Ya sake yan galamsey.
Suwa?
Ya sake su.
Suwa?
Shi ya faɗi mana. Ko ba haka ba?
Da ya zo ya sake su.
Ƙaryan nan wani kenan. Ƙaryan nan wani
Me ke gwada bai sake su ba? Ya grant mutane amnesty.
Amnesty kowane government ya zo yana yi, amma wanga wanga da reason Wai yan galamsey an bar manya an je ana kama yara.
Maybe yan galamsey Akwai yan galamsey. Ba haka bane.
To means lokacin ma shi ma ya san manyan nan, ko ba haka ba? For 10 months manya nawa ya kama?
An kama wuce.
Shekaran jiyan ga in ka ji ministan shin nan, ran da suka meet abin ga press nan, wai sun prosecute wasu, sun je da su court. Wai na suka je da su court nan, is it kingpins nan da suke faɗin nan?
Ga Wontumi, Wontumi kingpin ne ai.
Dan shi da hoga na Wontumi kawai ne.
Ai nganya an ja kunnin Wontumi kawai ma, ai inde ba wani kuma shi Wontumi haka ya ka ja kunnin shi.
Ba su yi makasan adalci ba mana.
Alhamdulillah.
Ba su yi makasan adalci ba, ko ba haka ba? Wai in ya zo, wa'annan da aka kama nan, yaran wayannan aka kama galamsey nan, wo yara ne, yasa shi in ya zo ya sake su.
In ya so ya bi kaman su Wontumi ya kama.
She an gashi ana Wontumi.
Ko ba haka ba? Eh, kai dai ya bi kaman su Wontumi ya kama. Bai kama Wontumi ba o.
An kama shi.
Wontumi na court, ba kamu ba ne.
Ah.
She in doka ya ci shi.
In ba kama ka ba, doka baya wanga, baya ci magana.
Ah, in an je shari'a, an je cin shari'a, wannan ba kame ba ne mana.
Ana kama mutum a je da shi court. Kamu ne, kamu.
To, ni dai na san kaman kamu ne an sa
Akwai kamu, akwai kullewa, ba kulle shi ba. Yanzu an kama shi, yana riƙe da
To wai na aka kulle wai na aka kulle ya ce ya fi
an an limit movement shi saboda a ci maganan shi. Kamu kenan. Sai an kare sha ja kun an yayi laifi, sha kulle shi.
In kuma bai yi laifi ba, An bata mai suna.
Sha saki shi. Na wannan da haka doka ne. Ina zaman da wani wata ta ce na rape ta.
Dan shi malam Fari. Ka mata ciki.
Na no, na rape.
Kace da kai
In wata ta ce na rape ta yanzu haka, ba cewa me yi na yi baby ba ni ba yi ba, shi sa a bar ni. No, an zo a kama ni, a ji a ci magana. An ci magana, an kare, ya sha zo a ce a maganan da aka tume shi da shi ba gaskiya ba ne, sha sake ni, wanke wanke na.
Gaskiya ne. Ba gaskiya An wanke ka. Dan shi abin da ke akwai ne, John Mahama bai yi ma mutane adalci ba. Hawa yau Elan da ya ce ya janye, bai janye ba.
Ana wannan, there is a process.
Malam mu duka muna ganin parliament, yaushe aka je da wannan LI nan parliament wo an zo an zo a janye.
You don't know about it or you are baka sani ba.
Abin da ke tafiya parliament duka suna fitowa da shi, muna ji.
Mu an je da shi. An soma an soma process.
Kaji an tai da shi. Yanzu za a da shi ko an tai da shi?
Last minister ya fito, ya zo ya yi magana.
Wai sun tai da shi?
Eh, LI.
Ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne, ba su je da komi parliament ba. Kana da MP unguwanku, kira shi ka tambaye shi, kai yayi politics ya ma tsakani da Allah, in akwai wannan LI nan da suka kawo parliament. Ba gaskiya ba ne, Malam Fari.
Maybe ka yi da MP MP garin ka ko.
Shi NDC, Kace
Ka MP garin ka ko. Ni dai MP gari na, ni da shi muna gabun tsakanin mu na.
Akwai nisa da shi, a nemi ka gama su.
Da Ama sama.
Kaji. Madina.
Oh, I'm just kidding. So su dai mu da shi.
Yana ai wannan shi social guy ne shi da na free.
Amma so su shi is very
Ka gane ko?
No, so Sude is like this.
Ke akwai ne NDC sun yaudari Ghanaians.
So su da MP na. MPs biyu ne.
Dan shi Ghana ne yau in za mu je mu yi vote, ya kamata mu buɗe ido.
Alhaji, kace da kai gaisuwa.
A ya kare, ya kare. Alhaji shi gidan ga ni gaisuwan shi.
Kai vote bai.
Masu kallo, nan lokaci babu da mu kawo muku shirin Tsarin Safiya a kan Baina TV.
Sai 4 years.
Don't forget, the Umma Show is still on. The only show that is projecting talent, Muslim talent, Zongo talent. It is for you. We need your support. Just as always. Kun support Umma Show. Umma Show ya je nisa. But we need more support. Vote for your favorite contestants. Now we have eight of them left. They are still standing. Definitely. There is Asma'u, there is Hamida, Halima, there is Ilham, Ilham, my Ilham. There is Hanun, there is Maimuna, there is Muhammad, Muhammad, popularly known as Mufti, and of course, Nana Mariam. These are the eight left in the competition. Eight amazing talents left in the competition, and we are calling for your support. They are calling for your support. If you want to continue voting for Asma'u, Asma'u is TUC 2, TUC 2. Hamida, TUC, TUS, sorry, TUS 4, and then Hanun, Hanun is TUS 6, Ilham TUS 9, and of course, ya sunanta Maimuna TUS 10. Then you have Muhammad, Muhammad, popularly known as Mufti, is also TUS 11. Then Nana Mariam is TUS 12. So take note of their code. To vote for them, dial *920*55#. You follow the prompt and vote for them using their various codes. On this note, I say thank you very much for being part of the show tun da muka fara ƙarfe 7 har zuwa wannan lokaci. Wanda ta taimaka mini as producer, Sharifa 2 Ayuba, tare da Hikima na Soma. A MCR akwai Alex, akwai Eben, akwai ni Gobe insha Allah mun sake haɗuwa. Ku dinga